أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وأمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yini na Juma'a. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ada shekara 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 8 ga watan Mai shekara 2026 bayan miladiya. To kuma yau ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani wanda zai zo daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya yi shahara da kaɗan da Hausa, kuma yake nan College Road by Kurmin Mashi Kaduna a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai biyan buƙata, kai ne abin bauta, roƙonka ibada ne. Ya Allah, wannan ibada da muke maka muna roƙonka karɓa mana. Ibada da muke maka ta abin da muke jin tsoro, da abin da muke yin kwaɗayi, da abin da muke yi na aiki, da kuma abin da muke hannuwa muke tsawatuwa. Ya Allah, muna roƙonka da ka yi albarka, ka sa albarka a gare mu, kuma ka karɓa mana, ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka halin da wannan ƙasa take ciki na tsananin rashin tsaro da tashin hankali da taɓarɓarewan al'amura, ya Allah muna roƙonka ka gyara, ka kawo wanda zai gyara. Ya Allah, muna roƙonka ka zaɓi jagora. Ya Allah, kai mana zaɓin jagora daga gare ka domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ɓarayi da 'yan fashi da miyagu da 'yan ta'adda, ya Allah ka rusa su baki ɗayansu, ka karya su, ka rusa su, da duk wanda yake tare da su, da duk wanda yake tallafa musu. Ya Allah ka tarwatsa su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka abin da ake na rikici a duniya, Allah ka kawo ƙarshen wannan rikicin. Duk abin da zai sa rikicin ya ci gaba, ya Allah ka daƙile shi. Ya Allah ka daƙile duk abin da zai sa rikicin ya ci gaba. Ya Allah ka sanya tsoro a cikin zukatan masu son fitina. Ya Allah ka sanya musu tsoro, ka sanya musu taɓewa, ka sanya musu wato ci baya. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mu baki ɗaya ya rabbal alamin. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, a wancan karan wato aya daga aya ta 62 zuwa aya ta 47 a cikin suratul Kahfi da muka iya karanta su, Allah ya taimake mu mun karanta su, wanda shine yake nuna mana daga suratul Fatiha zuwa wannan aya ta 74 da take cikin suratul Kahfi izu 30 kenan daidai. Idan an shiga aya ta 75 an shiga izu 31. Shi yasa ma in ka kalla zaka ga a wurin ana rubuta to yanzu wannan izu 31 kenan, to yana nufin an shiga kenan. To abin da yake ƙarƙashin waɗannan ayoyi daga 62 zuwa 74 na fa'idoji, wato waɗannan ayoyi 12 kenan, fa'idojin da ke ciki, fa'idojin guda shida ne. Mun karanta uku a ciki, yanzu kuma za mu ƙarasa sauran ukun da suka rage. Wanda duk yake so ya ji, muna da karatun a baya, idan ka nemi tafsirin baya za ka samu. To yanzu mun karanta na uku, za mu tashi na huɗu. Na huɗu sai malam ya ce annisiyanu la yaqtadi al-mu'akhadha, mantuwa ba ta hukunta kama wanda ya mance. Idan Allah ya zartar da wani hukunci cewa ga yanda hukuncin yake, to wanda ya yi mantuwa ba a kama shi. Kamar wanda sallah daga cikin salloli ya mance bai yi ba, sai bayan lokaci ya fita, to Allah ba zai kama shi da lokaci ba. A wannan lokacin da ya tuna sai ya yi sallan. Allah zai kama shi ne in ya tuna ya ƙi yin sallan. Jama'a mun gane ai ko? To wannan abun lura ne, abu ne mai muhimmanci. Mun gane ko? Saboda haka kaga baka da hujja idan kana bin wani mutum bashi kai shiru baka tuna mishi ba. Wajibi ne ka tuna mishi, wane ina bin ka bashi, ka sani ko? Kuma ka yi alkawari lokaci kaza za ka aiko.
To in ka yi haka ka taimake shi kenan. Wannan yana nuna mana mantuwa ba ta hukunta wato a kama mutum. Idan dai da gaske mutum mantuwa ya, to Allah ba zai kama shi da laifi ba a gobe kiyama, ba za a bibiye shi da yayi laifi ba dan mancewa yayi. Shine na ba da misalin kamar wanda ya mance bai yi sallah ba. Wala yadkhulu tahta taklif, kuma hakan baya shiga ƙarƙashin abin da aka ɗora mana dole. Idan ka mance, wato hakan bai isa, bai shiga ƙarƙashin wato nauyi ba. Sai lokacin da mutum ya tuna ne bai yi ba, shine ya zamanto nauyi ya hau kan shi. Amma in mutum ya mance, to babu wani kaya da yake ɗauke da shi. Sai na fa'ida ta biyar: ta'allumul alimil fadili lil ilmi alladhi lam yatamahhar fihi mimman mahara fihi. To nan yana koya mana malami mai falala ya taho koyan ilimi, ilimin da bai kware ba cikin shi, a wurin wanda ya kware. Malami ne shi, ko malami ne mai daraja mai falala, ana amfana da shi. To yanzu ya taho shi ma wani ilimi da bai sani ba, to kai ya zauna da jahilci, sai ya je wurin mai wannan ilimin don ya koya. Wa in kana dunahu fil ilmi, ko da shi wanda zaka je wurin shi bai kai ka ilimi ba, ilimi gaba ɗaya, amma akwai wani ɓangare na ilimi da ya fi ka. Jama'a mun gane ai ko? Bi darajatin kafira, da darajoji masu yawa. Annabi Musa alaihi salam ya fi al-Khidr daraja, dan shi manzo ne, shi mursali ne. Shi ko wannan iyaka abin da za a ce nabi, annabi ne, iyakan ƙurewa kenan. Amma mafi yawancin ma wasu sun tafi akan cewa rajulun salih, wali ne daga cikin waliyan Allah. To kaga bai kai darajar Annabi Musa ba, wanda yana cikin ulul azmi minar rusuli. To wani ilimi da bai da sanin shi, Allah ya nuna mai cewa to ga wani bawan mu da muka baiwa ilimi daga gare mu, kuma muka tanada mishi rahama, yana da ilimin da baka da shi, ka je wurin shi ka koya, kuma ga yanda za ka yi. To kaga wannan ya nuna mana haka. To kuma mun gani a aikace, abinda muka gani a aikace, malaman da muka koyi ilimin Alkur'ani a wurinsu, akwai manya-manyan malaman hadisi da manya-manyan malaman fikihu, sun tafi wurinsu sun koyi ilimi na Alkur'ani. Domin in baka je wurinsu ba ka taɓa ƙwarewa wajen Alkur'ani, dole sai ta wurinsu. To shi yasa komi tarin ilimin wa'annan malaman, sai sun je gaban wa'annan sun koyi Alkur'ani. Ga ma babban misali, al'imamu Malik da aka sani, shi fa sunan shi ma al'imam, wato su muƙamin su ma na ilimi muƙami ne na musamman wanda ya kai a ce musu al'imam, jagora. Amma ya tankwashe ƙafafunsa biyu a gaban wato Nafi' ya koyi Alƙur'ani, ya koyi Alƙur'ani a wurin shi. Saboda haka malamin shi ne a wurin ɓangaren Ƙur'ani. A ɓangaren hadisi kuwa da ɓangaren fiƙihu da sauran ilmomi, kwata-kwata abin da ke tsakanin Malik da shi wato darajoji ne masu yawa tsakanin Malik da Nafi, amma ya koyi Alƙur'ani a wurin shi. To wannan dai shine bayanin da ake cewa malami mai falala ya koyi ilimin da bai da ƙwarewa cikin shi a wurin wanda ya ƙware, ko da ko shi wannan ɗin bai kai darajar wannan malamin ba wurin ilimi, in an tara darajoji mai yawa bai yi kusa da shi ba. Tunda dai wannan ilimin baka san shi ba, to ka tafi ka je ka koya. Bayan nan na shida kuma na ƙarshe, idafatul ilmi wa ghairihi min al fada'il lillahi ta'ala, jingina ilimi da wani ilimi daga cikin falala Allah Maɗaukakin sarki. Falala ce iri daban-daban wato na Allah. Wal iqrar bi dhalik, da kuma tabbatar da haka, wa shukrillahi alaiha, da kuma godewa Allah akan abin da Allah ya hore na falala. To alhamdulillah, wannan fa'idojin mun karanta su kenan, mun kare da su. Yanzu za mu shiga cikin izu 31, farko aya ta 75. Muna sa ran in Allah ya yarda za mu kai har zuwa aya ta 83. To na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
To kaga wannan aya ta maimaiti kenan so biyu a cikin wannan suran. Amma na farko aya ta 72 cewa ya alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara, wato lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ga cewa wannan bawan Allah mai ilimi wanda Allah ya yi wa baiwa yanzu ya keta wannan jirgi, ya huda jirgi, jirgi gashi ya lalace, kuma yana jin tsoron ai ruwa ma yana iya cika shi. Ya ɗinke jirgin daga baya, sai ya zamanto cewa jirgin yawa jirgin lahani. Shine sai ke cewa to yanzu kai abin da kai kenan, ka ɓata musu jirgi, kuma sun ɗauke mu ko kuɗi ba su karɓa ba, babu kuɗin wato me yake da suna, a babu kuɗin haya, ko kuɗin haya ake ce mai ne, ba kuɗin yau kuɗin sifiri, ba mu biya komai ba, sun ɗauke mu kyauta, amma kuma ka musu ɓanna. Lalle ka zo da al'amari mai girma. Mun gane ko? Shine sai ce alam aqul innaka, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ashe ban faɗi cewa kai ba za ka iya haƙuri ba tare da ni. To a nan kuma bayan sun ci gaba da tafiya, a aya ta 74 suka ci gaba da tafiya. Bayan sun sauka daga jirgi sun zo gaba, suka sauka sai suka bazama cikin gari. Shikenan sai suka hatta idza laqiya gulaman, har sai da suka gamu da wani yaro yana wasa cikin yara, faqatalahu, sai shi al-Khidr ya kashe wannan yaro. Qala, sai Annabi Musa ya ce aqatalta nafsan zakiya bi ghairi nafsin, yanzu ka kashe rai mai tsarki ba tare da ran ya kashe wani rai ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, lalle ka zo da abin ƙi a addini, domin yin kisan da babu wato kisasi a kai, babu dalili, abin ƙi ne a addini, abu ne mai muni, ka zo da abu mai muni, abin ƙi. To shine sai ya ce ƙala, sai ya ce alam aqul laka, ashe ban faɗi maka ba, innaka lan tastati'a ma'iya sabara, kai ba za ka taɓa iya yin haƙuri ba akan abin da za ka ga na yi. Duk abin da za ka ga na yi ba za ka yi haƙuri ba, saboda inda abin da Allah ya baka daban, abin da Allah ya hore min wanda baka sani ba daban. To shi yasa ba za ka taɓa haƙuri ba. Ni kuma in dai ba za ka yi haƙuri ba, to ba abota tsakanina da kai, sai dai kowa ya kama hanyar shi. Abin da ya ce mishi kenan. Ai qala al-Khadir li Musa alayhi salam, sai shi al-Khadir ya ce ma Annabi Musa, inni kuntu qultu laka, ni na kasance na faɗi maka, innaka ya Musa, lalle kai ya Musa, lan tastati'a as-sabra ala ma aqumu bihi min amrin, ba za ka taɓa iya yin haƙuri akan abin da nake tsayuwa da shi na al'amarin da Allah ya sanar da ni kuma ya yi min umarni ba. Wannan yana daga cikin hujjar da wasu ke cewa kashe wannan yaro da ya yi, ai shi da kanshi in ya tashi fassara zai faɗi cewa wa ma fa'altuhu an amri, ba na yi ne ga ƙashin kaina ba, umarni ne aka min. Shi ke nuna cewa to annabin Allah ne shi. Yana daga cikin hujjar da suka riƙe. In gane ai ko? To shine Annabi Musa ya ce aya ta 76, na'am.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To saboda haka qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce in sa'altuka an shay'in, lalle na farko man cewa na yi, na biyun nan kuma munin aikin ne na gani, sai ya zamanto yarjejeniyar da muka yi da kai na karya, dan ka ce kada in sake in yi magana akan da abin da ka yi. To na farko mancewa na yi, amma wannan na biyun kenan ba mancewa yi ba, domin a na farko ma yake cewa kada ka kama ni da mantuwa, kada kuma ka matsa min cikin al'amarin da nake a kai, ka yi min haƙuri. Sai yadda suka ci gaba da tafiya. To.
To kaga wannan nabiyin ba mantuwa ba ne ba. Mun gane ai ko? Shi yasa ya ce mishi alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ashe ka gane ba mantuwa ba ne da yanzu kenan. Yanzu dai na yanzu ba mantuwa ba ne ba. Ashe ban faɗi maka cewa kai baka taɓa yin haƙuri da ni ba. To shine sai ya ƙala ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan na sake tambayar ka akan wani abu bayan wannan abin da na yi challenging ɗinka a kai na ka kashe yaro, to falatu sahibni, kada ka ƙara abota da ni, kowa ya kama gaban shi. Amma ni yanzu zan jure, ba zan sake cewa komai ba, zan jure, zan yi shiru, ba zan sake cewa komai ba. Sai ke cewa domin in har na ƙara, qad balagta min ladunni uzra, lalle ne uzurinka ya riga ya kai daga gare ni, ma'ana babu wani kuma hanzari da zaka yanke min, dan ka ban hanzari sau ɗaya, ka bani, ka karɓi uzuri daga gare ni sau ɗaya, ka sake karɓan uzuri daga gare ni sau biyu, to in ko na ƙara na uku, kana da hujjar da zaka ce wannan abota a warware ta, kowa ya kama gaban shi, kana da wannan daman. Shi da kanshi ya faɗa ka shi Annabi Musa. Qala Musa alaihi salam, Annabi Musa amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce in sa'altu an shay'in ba'da hadhihi al-marra fa fariqni, in na sake tambayar wani abu bayan wannan shuɗin ka rabu da ni. Faqad wasalta ila al-ghaya, domin ka kai zuwa ga tikewa, allati tu'zaru fiha, wanda kowa zai baka hanzari cikinta, ala tarki musahabati, akan rabuwa da abota da ni cikin wannan tafiya da muke. Likauni khalaftu amraka marrataini, domin na kasance na saba ma umurninka har sau biyu. To in ko na saba ma umurninka na uku, to kana da uzuri karɓaɓɓe na cewa abotar ta ƙare daga yanzu. Mun gane ko? To na'am.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
قالوا إن أنت لاتخذت.
نعم.
قال لو شئت لاتخذت عليه.
نعم. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To bai da fitowa. Na'am. Yace fanṭalaqa, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin, har sai da suka isa wurin mutanen wani gari, istata'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen wannan garin da su ba su garar baki, suka nemi da su ba su abinci na garar baki, su ba su masauki. Fa abau an yudayyifuhuma, su kuma wayannan mutane ba su da karamci, sai suka ƙi karɓan baƙuntan wayannan mutane masu daraja. Mun gane ai ko? Suka ƙi ba su garar baki. Fa wajada fiha jidaran, a cikin wannan gari sai suka tarar da wata katanga, yuridu an yanqadda, katangan na nufin ta faɗi. Fa aqamahu, sai shi al-Khadir sai ya tsayar da wannan katangan, ma'ana ya sake mata shiri na inda za ta tsaya, ma'ana ya gyara ta kamar birkila, ma'ana yana da ilimi na birkila kenan, sai ya gyara ta ta tsayu. Mun gane ai ko? To a nan shi kuma abin da ke tare da Annabi Musa na ilimi, sai ga ai wannan wani aiki ne kai. Ƙala sai ya ce laushi ita, in kana so wannan aikin ba zai tafi a banza ba, lattakhadhta alaihi ajra, zaka iya karɓan wato ladan wannan aikin da kai ka ce a biya ka. Mun fahimta ai ko? Kaga wannan yayi daidai da wasu mutane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai baƙunci wani gari, suka nemi su ma a ba su abinci da garar baƙi, aka hana su.
Sai Allah ya taimake su suka yi sa'a, sai maciji ya ciji sarkin garin. Aka nemi inda za a samu magani aka rasa, sai aka ce kai ba ga baƙin can da muka wofuntar da su, a je a same su. Ko da aka zo wurin su, sai Abu Sa'idin al-Khudri, shine ma yaro a cikin su, ya ce ni ɗinnan da kuka gani, wannan cizon da maciji ya mai, ina da maganin da zan yi mishi kuma zai warke. Suka ce haka? Ƙwarai ko ina da maganin. To da Allah kai mun. Ce a ba za mu yi ba sai an biya mu. Ce ba za mu yi ba sai an biya. To ya za a biya ko? Ce aka ce to ga tumaki 100 dan dai kai mai addu'a ya warke. Shi sarkin ya yi addu'a, sarki ya warke. Fatiha kuma ya karanta. Shi yasa in ka gani addu'a, abin da ya shafi karɓuwar addu'a, ba komai ke sa addu'a ta zama karɓaɓɓiya ba. Menene abincinka, halal ko haram? Sannan kuma ya yarda ka tsakaninka da Allah, ka yarda wanda ya halicci sammai da ƙasa da duk abin da ke cikinsu, babu abin da ya gagare shi, zai iya komai. In Allah ya yi maka arziki na ka gamsu da haka, kana da yaƙini babu abin da ya gagari Allah, to ka ci nasara. Kuma Allah ya taimake ka, baka cin haram, baka shan haram, to ka ci nasara, addu'a ka karɓaɓɓiya ce. Na menene zaka yi shakka bayan Allah ke da kowa, shi ke da komai? Shakkan me zaka yi? Allah shi zai iya yi. To shi yasa shi ya ce yana da yaƙini in yi mai addu'a zai warke, amma sai an biya. Suka biya, aka bada tumaki guda 100. Ya yi karanta Fatiha, ba ma adadi mai yawa ba, so ɗaya karanta. Ya karanta Fatiha, aka tofa, kuma ya warke. Da ya warke sai suka ce to yanzu tumaki mu je mu samu manzon Allah, mu je ya halatta, addu'a ce muka yi aka biya mu, ya halatta? Ko da aka taho sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ko ina kasancewa wannan sura tana wannan magani? Sai ce to in an tashi rabo a kasa da ni. Kaga sai suka fahimci cewa wannan aiki nasu ya zama daidai kenan, aiki ya zama daidai. Aka yi kaso aka kasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine nan Al-Khadir yake ce, shi Annabi Musa yake ce ma Al-Khadir, yake ce mishi in kana so yanzu mu tambaye su su biya na wannan gyaran da kai. Mun gane ko abin da ya ce mishi kenan. Ai fasara, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza jaa ahla qaryatin, har sai da suka zo wurin mutanen wani gari, talaba min ahliha ta'aman, suka nemi abinci daga wurin mutanen garin. Famtana ahlul qaryati min it'amihima, sai mutanen wannan garin suka ci da su, ba su da karamci, marowata ne. Wa ta'diyati haqqi diyafati ilaihima, kuma suka ƙi ba su haƙƙin baƙuntan nan da yake tabbatacce kwana 3, suka ƙi musu. Wa wajada fil qaryati ha'itan, sai suka ga katanga a cikin wannan garin, ma'ilan, katangan ta karkata, qarab qarib qaraba an yasquta wa yanhadim, ta kusa faɗuwa, ta kusa ruftawa. Fasawahu al-Khadir, sai shi al-Khadir ya daidaita ta, ya tsayar da ita ta tsayu, hatta istaqama, haka katangan ta tsaya. Faqala Musa alaihi salam lil Khadir, sai shi Musa alaihi salam ya ce ma al-Khadir, law shi'ta, inda kaso, da kaso, ittikhadha ajrin ala islahi latakhadhahu, idan da kaso ka ce sai an biya ka akan ka gyara, da ka karɓa. Ma'ana da baka ma so mu aikin ba, ka ce a biya ka ka gyara nan, sai a biya ka gyara, inda ka so haka da kai. Lihajatina ilai, domin muna da buƙatar wannan kuɗin, dan ba'dam tina'ihim min diyafatina, bayan sun ƙi wato yi mana garar baƙi, karɓan baƙuntan mu, kaga muna da buƙatar sai sun biya mu sannan mu musu wannan aikin. To shine ga abin da Khadir zai ce.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Qala, sai al-Khadir ya ce hadha firaqu baini wa bainik, to wannan shine rabuwa ta da kai, yanzu mun raba kenan, kowa ya kama gaban shi.
Babu maganan kuma ka ci gaba da bina. Kuma abin da ka tarar da shi zan sa'unabbi'uka, zan baka labarin bi ta'wili da fassaran malam tastati alaihi sabara, abin da ka kasa haƙuri akai zan baka labarin shi. Amma bayan na baka labari to ka kama gabanka, ba za ka sake bi na mai tafiya tare ba. Kaga malami authority ne, shi yasa malamai sai an bi su a hankali da ka gani. In dai ana so ake yake cewa fasbir li jahlika in jafauta muallima, aw waqna bi jahlika, fasbir li da'ika in jafauta tabiba, waqna bi jahlika in jafauta muallima. Kai haƙuri da ciwon da kake fama da shi idan kai wa wato likita, in kai mai wauta, shi kuma sai ka ci gaba da haƙurin jahilcin da kake ciki. Idan ya zamanto cewa kai wa malami karan tsaye, in kai wa malami karan tsaye to sai ka haƙura da jahilcin da kake cikin shi. To wannan abin da ake faɗi kenan. Shi yasa za ga cewa wato wannan yana nuna mana daga cikin wato ahwalul ulama, malamai authority ne. Al-Imam Malik a majalisin shi har bulala yana yi, zai sa a ce mutum a bashi kashiya mai bulala 10, yana yi a majalisin shi. Mun fahimta ai ko? Shubatu ibn al-Hajjaj idan almajirai suka zo dan ya kwatanta yaya suke, shikenan yana da karya, wannan karyan sai ya saki karyan nan su ruga da gudu. To kaga duk mai kwaɗayin ilimi gobe zai dawo, duk da ya san cewa za a iya rashin sa'a turo mai karya ta bi shi, to gobe zai dawo. To wannan malamai sukan yi wannan gwajin su ga yaya haƙurin mutum a kai, sukan yi wannan gwajin. Mun fahimta ai ko? To wannan kaga yana daga cikin abin da ya kamata. Mu nan ana samun ilimi a arha, amma mutane ba sa ma tsayuwa. Ga ilimi ana samu a arha ana karantawa, amma mutane ba sa tsayuwa da su karanta. Kuma inda muka fito a jiya ba kyau, su malaman su baye in kaga sun koyar da ilimi sai 'ya'yansu, amma ku in kun ga an koyar da ku sai dai a koya muku zikiri da ɗan wani abun da ba a rasa ba, amma dai a tarbiyyance ka a koya ma ilimi haka za malami, a'a wannan kayan gidansu ne domin kayan kasuwa ne, shi ilimin abun neman abinci ne. Saboda haka ba za a yadda ka zama shehi ba, ɗan shehi ne za a kulle shi ya karatu don ya gaji gidansu, ya ci gaba da didima a kanku da sukuwa a kanku na ku dinga ɗaukan ɗawainiyar shi da hidimar shi. Amma muridi a ba shi ba ilimi, sai dai a koya mai waƙoƙin Shehu Ibrahim, a koya mai zikiri na Shehu Ibrahim, a koya mai jauhara, a koya mai salatin tunajjina, a koya mai salatul fati da sauran zikirori, a bar shi da su, ya zama kawai iyaka zakiru, ko ya zama in mai kuɗi ne ya zama muridi wanda zai dinga hidima ana shafa kanshi. To amma da tafiya ta sunna ta zo ake koyar da ilimi, to a nan ne aka fita cikin kunci. Mafiya yawan wanda ke da ilimi a yau su iyayensu ba ma malamai ba ne ba. Duk wanda yanzu ka ji an ɗauko za ga cewa shi baban shi ba malami ba ne. Da wuya ga cewa tun daga nan aka cire maganan gado. Kawai wanda yake so ya koyi ilimi kowa ya zo wurinka ka bashi, in ɗanka ya ƙi zuwa ya rage nashi, sauran mutane dai sun zo ka karantar da su, shi ya rage nashi, can gaba ya yi da na sani. To wannan kaga da abun da yake nufi, abun dama da ya zama maka dole, ba a ce dole lalle lalle sai ɗanka kame da shi ya zama malami ba, sai dai an ce ka kare su daga wuta ya zama mutumin kirki, shine abin da yake dole. To ya zama bai da kwaɗayin ya zama malami, sai ka bar shi. Sauran mutanen da suke so suka nemi ka ba su lokaci, su ka ba su har su zama malamai. Gaba shi ya zo ya koma ya tankwashe kafa ya koya a wurinsu. To kaga wannan shine zaka ga cewa ake yi na maganar gaskiya kenan. Wanda duk ke da himma to haƙƙi ne akan ka karantar da shi. Wannan abin da ya faru kenan. Idan mu muka ba ku labarin mun yi fama da haka, akwai wani malami da na yi karatun Ƙur'ani a wurin shi. Wannan malami na yi fama ba kaɗan ba, saboda dalili in ka yi rajista a wurin shi za ka yi karatu, idan aka yi kwanaki baka zuwa zai baka lokaci. Lokacin da zai baka awa 2 a sati wanda za ka yi ta zuwa, kuma cikin kowane hali yake za a yi wannan karatun. Ko da gida zai koma to za ka bi shi har ka ƙarasa karatun, sannan ka biya kuɗin mota ka dawo. Ba zai yarda da a yi ma ƙwangi a wannan lokacin naka ba.
To sai ya bani, sai aka samu kuskure na wasu lokuta ban je ba. Shikenan sai ya ce ya kore ni daga makarantar nan. Ne ta mita ina bi, ne ta bi, ne ta bi, sai da aka yi wata 6 sannan ya dawo da ni na ci gaba. Babu irin bibiyar da ban yi bai da ba, sai da aka yi wata 6 sannan ya dawo da ni aka ci gaba. To kaga wannan alaman in mutum na da kwaɗayin neman ilimi kenan. Wanda bai da kwaɗayi guduwa zai yi. Da an gurda yau ba mu zo mun ce jama'a ku zo mu gyara muku suratul Fatiha ba, da ba mu samu wannan daman ba. To a haka muka jure. Kuma shi wannan malamin yana nan da sanda a hannun shi, yana nan irin ya gamba ɗin nan haka, da zaran ka karanta, kamar yanzu ne zan baku misali, idan aka rubuta maka wasiƙa da Hausa, a yi haƙuri, sai aka nemo Bayarabe ko Inyamuri ko dai wani yare wanda ba Bahaushe ba, tunda an rubuta da harufan Turanci aka ce shi zai zo ya karanta maka wannan wasiƙan, dan Allah wasiƙan nan za ta karanci da kyau? Ai a ƙarshe ma cewa za ka yi, da Allah ya haƙuri a bani in karanta da kaina. To yawanci irin karatun Alƙur'ani idan wanda ba Larabawa ba in suna karantawa su haka suke ji. Mun fahimta ai ko? Akwai wani malami ya taɓa raba wannan gaddaman. Muna zaune a ofishin darakta lokacin makarantar Cancangi, sai aka aiko, aka ce yaron da aka aiko ƙarami ne, ya ce malam ka zo ana kiranka, ana kiranka, ga mudir can yana kiranka. Sai ce ina zuwa? To su bi ne dukkanin su gwarawa, su bi ne, ɗayan ɗan Sierra Leone ne, shi kuma wannan ɗan Senegal ne, ni kuma gashi ina nan. Sai ya ce wallahi wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne ba, ka ce ina zuwa kamar tambaya kake yi. Sai suka tambaye ni yaya al'amarin yake, sai na ce ai a tambayan ma bai yi daidai ba. Na ce domin ba haka muke cewa ina zuwa ba, yana so ya ce ne ina zuwa, shine ya ce ina zuwa. To kun ji irin wannan gwarancin, Allah madaukin sarki ya kare. To shi yasa irin haka al'amarin yake. To zai fara mishi fasara ko?
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Sai aka fara daki daki. Yanzu karatu yake ma Annabi Musa wanda Annabi Musa ba yi da wannan ilimin. Sai ce amma safinatu, amma wannan jirgin ruwa, fakanat limasakina, ta kasance ta wasu miskinai ne da suke amfani, ya amaluna suke yin aiki fil bahari a cikin teku domin su nemi abin da za su kai abinci gidajensu. Kuma ni ina so in hana zalunci, domin manzon Allah ma ya ce ka taimaki ɗan uwanka wanda ake zalunta da wanda ke zalunci. Suka ce wanda ake zalunta mun san inda ake, ya zan taimaki azzalimi? Ya ce ka hana shi zalunci. Ya ce to fa'arattu an aibaha, sai na yi nufin in wato in aibanta wannan jirgin, ma'ana in illata jirgin, a ga cewa jirgin ai yana da aibi. Wa kana wara'ahum malikun, domin can gabansu, to nan wara'a ba baya ake nufi ba, can gaba in suka yi akwai malikun wani sarki, ya akhudhu kulla safinatin, yana ƙwace kowane jirgi ghasban, ma'ana yana kwacewa ba yanda ka iya, in ka taho zai ƙwace wannan jirgin. To shi yasa ne mata haka dan in taimake su, ka a mayar da su suna bara suna miƙa tafukansu zuwa ga mutane bayan da sun samu aikin yi, a kuma sami yanayin da za a hana musu aikin yi. Ka ji dalilin kenan, shi yasa ne haka, ba keta na yi ba. Inda keta na yi ai da ban ɗinke jirgin ba, magana ɗinke ba. To wannan shine bayanin da ya yi. Ai amma safinatu allati ankarta alayya kharqaha, amma wannan jirgin da kai inkarin huda ta da ne, huda jirgin da na yi, fa kanat li du'afa, ta kasance ta wasu masu rauni, ya maluna alayya, suna aiki cikin wannan jirgi fil bari a cikin teku, la yastati'una dafa anha, wanda ba za su iya in sarkin ya gamu da su ko masu wato 'yan koran sarkin, ba yanda za ba su da yanda suka iya, sai dai a karɓe wannan jirgin, ba su da wata dabara da za su yi. To fa aradtu an tasira ma'iba, sai na so wannan jirgin ya zamanto yana da wani aibi.
Bima ahdathuhu fiya, na abin da na samar na wannan aibin ta bata jirgin da na yi, hatta la yastawliya alaiha malikun, hatta inda shi wannan sarkin ba zai iya mamaye wannan jirgin ba dan zai kyamace shi. Kana amamahum, da yake gaban su, ya khudhu kulla safinatin salihah, duk wani jirgin da yake mai kyau kwacewa yake karhan min asabiha, duk da cewa masu jiragen ba su da yanda suka iya sai musu haka. Wa yatruku kulla safinatin ma'iba, amma duk jirgin da ke da aibi wannan zai bari a yi ta hidima a wuce, ba zai karɓa ba, sai wanda yake tantagarya mai kyau. Na'am.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Ba'un ɗin nan fataha ne, fakana abawahu, ba sukun ba ne ba ko, fakana abawahu. Yace wa ammal gulam, amma yaron da na kashe, fakana abawahu mu'minaini, uwa da uba iyayen shi sun kasance muminai ne, wato wanda suke kan addinin musulunci. Fakhashina, sai muka ji tsoro, an yurhiqahuma, da ya zamanto ya zama fitina a kansu saboda so da suke mishi, tughyanan dan ɗagawa, wa kufuran da kafirci, kada ya rinjaye su idan ya girma. Wannan abin da Allah ya sanar da shi kenan, ya ce yana mai umarni da ya kashe wannan yaro, domin wannan yaro ba albarka tare da shi, masifa ce ga iyayen, zai raba su da addini, zai raba su da imani. To saboda haka a kashe wannan yaro. Ya ce to kaji dalilin da yasa aka yi haka kenan. Wa amma al-ghulam, amma yaro, allazi ankarta alayya qatlahu, wanda kai inkarin kashe shi da na yi, fa kana abawahu mu'minaini, iyayen shi uwa da uba mu'minaini. Wa kana huwa fi ilmi llahi kafiran, shi kuma kafiri ne a ilimin da Allah ke da shi. To fa khafna, sai muka ji tsoron in balaga, in ya balaga, an ya hamilahuma ala al-kufr billah, ya mayar da su kafirai, wa tughyan, ya mayar da su su zama masu ɗagawa, min fardi mahabbatihima lahu, dan saboda zurfin soyayyar da suke mishi, aw min fardi hajatihima ilaihi, ko kuma dan saboda zurfin buƙatar su zuwa ga wannan yaro. Shi yasa Allah ya ce kashe wannan yaro dan a tserar da imanin su, shi yasa kaga na yi haka. To za mu tsaya sai idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Wannan ce aya ta 80 ko sura ayoyi 4 kenan da suka rage insha Allah. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana.